الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ina sallama ta addinin Musulunci ga duk mahalarta wannan mahalli, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin ɗan wannan takaitaccen lokaci mai albarka, kuma da yake lokaci yana tafiya, nan ba da daɗewa ba sai kiran sallah azuhur, zan ɗan takaita gwargwadon abin da Allah ya hore. Ƙila ma ba zan kai waɗannan mintoci 15 da aka bayar ba, saboda la'akari da halayyar da ake ciki. A farko, an ce kyakkyawan shugabanci na waɗanda suka kafa daular Usmaniya. To, farko abin da nake son a lura da shi, Shehu Usman ibn Fodi da almajiransa sun kafa daula ne akan tsari irin na daula ta farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halifofi guda huɗu suka kafa. Ai ma'ana, tsarin da suka zo da shi akan Alƙur'ani da sunna da abin da malamai na farko suka tsara wanda ake gudanar da shugabancin al'umma. Shi ya sama za mu ji yana cewa hadisi da Ƙur'an kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗaya abokina. Saboda haka Shehu Usman, a duk lokacin da ana magana akan daula, to kada mu sa wani abu a cikin kanmu illa Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i na malamai. Shi kansa tun a lokacin rayuwarsa, a cikin littafinsa mai suna Najmul Ikhwan, ya yi bayanin abubuwa 23 waɗanda ya ce adadin shekarun manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa 23 Allah ya ba su ikon gudanar da su a lokacin rayuwarsa. Waɗannan abubuwa 23 su ne da ya ambata a cikin littafin Najmul Ikhwan. Ya ce Allah ya ba su ikon su karantar da al'umma a abin da aƙida ta addinin Musulunci ingantatta. Sannan na biyu, Allah ya ba su ikon duk waɗansu ayyuka waɗanda suka shahi Musulunci waɗanda ake aikatawa sun aiwatar da su. Na uku, duk wani abu da shari'a ta ce kada a yi, a hana, sun samu ikon gudanar da wannan. Na huɗu, duk wani abu da aka ba da dama, abin da an mubahi a cikin addinin Musulunci, sun samu ikon gudanar da wannan. Na biyar, duk wani abu da yake shubha, ai ma'ana wani abu da yake mai rikici a cikin addinin Musulunci, sun samu yin bayaninsa, sun walwale shi. Abu na shidda, umarni da alkhairi sun gudanar da shi. Na bakwai, hani da abin da aka ƙi sun gudanar da shi. Na takwas, yi ma mutane gargaɗi ga barin saɓon Allah sun gudanar da shi. Na tara, yi ma mutane albishir ga duk abin da zai sa su su bauta ma Allah Sun aiwatar da wannan. Na 10, ya ce Allah ya ba su ikon hijira a lokacin da aka tsangwame su, ba su iya gudanar da addini, suka yi hijira, wanda manzon Allah ya yi ta sallallahu alaihi wasallam. Na 11, sun naɗa wanda a sarkin musulmi lokacin da al'amura suka kai ko ina jama'a musulmi suka haɗu. Shehu bai ce a naɗa shi ba, a'a, sun dai dibi shi ne shugabansu a babin addini, saboda haka suka ce shi za su yi mubaya'a. Na 12, ya ce Allah ya ba su ikon samar da abubuwa na gudanar da jihadi waɗanda suke a wancan lokaci, dawakai ne, kibiyoyi ne, mashi, takubba, garkuwa, sulke, kwalkwali da tutoci. Ya ce duk waɗannan sun samu ikon gudanar da su. Na 13, shi kansa jihadin sun yi shi aikace. Na 14, naɗa waɗanda an wazirai, kamar a ce misali kwamishinoni ko ministoci ga lokaci, bayan shi wazirar akbar wanda mai girma waziri ke bisa wannan kujera, shi a amirul masali. Amma in ba haka ba, akwai waɗanda an ma'aikata manya-manya kamar matsayin ministoci, a ya ce Allah ba su ikon naɗa su. Sannan kwamandojin yaƙi, sannan wanda an ma'aji, ai ma'ana akwai baitul mali, wadda a baitul mali ɗin nan dukiya wadda ta al'umma a nan take ana gudanar da ita. Sannan da sauran sarakuna a garuruwa waɗanda za mu gansu yanzu, irin a ce Kano, a Daura, Zaria, a nan a Zamfara, a nan Kabi, Moyijo ya fi kenan, ga sunan waɗanda aka ba tutoci daban-daban. To su ne yake nihi da sarakuna na garuruwa, kuma wanda har yanzu wannan tsarin dukkansu suna mubaya'a, suna ɗa'a ga sarkin musulmi, wanda wannan abu kuma shekaru kusan 200 da wani abu, in ba don an gina shi akan gaskiya ba, da wannan abu ya rushe. Sannan abu na 18, ya ce ko ina suna da marubuta. Dukiya ta baitul mali idan an kawo ta, za a rubuta ga yadda an ka same ta, ga yadda ake kashe ta. Sannan da jakadu zuwa ga garuruwa, da kuma naɗa alƙalai, da kuma waɗanda a shugabanni masu kula da iyakokin ƙasa, da amirul hajji. Ya ce waɗannan abubuwa ne guda 23 gwargwadon shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam akan manzanci, ba shekarunsa na haihuwa ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi manzanci yana ɗan shekaru 40, ya shekara 23 sannan Allah ya karɓe shi. To ce adadin waɗannan ne suka gudanar da al'amuransu. Yana da kyau mu san wannan daula an gudanar da ita akan ilimi da adalci. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello cikin littafinsa Usulul Siyasa yana cewa ba wani abu a siyasa ba illa adalci. Sannan shi kansa Shehu Usman a cikin littafinsa Wujubul Hijira yana cewa adalci shi a siyasa, kuma mulki yana ɗorewa idan akwai adalci, amma ba ya ɗorewa tare da zalunci. Saboda haka sun gudanar da adalci, har adalcin da aka gudanar zamanin da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello yake ke gudanar da mulki. Akwai bature da ya zo wannan ƙasa Talafatan a 1825, ya tarar da Muhammadu Bello, sun tattauna. Farko ya ce Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya yi mai tambaya akan addinin Kiristanci, ya ce ya ba shi amsa, ya ba shi amsa, ya ba shi amsa, har ƙarshe ya ce kai, ga irin tambayoyin da Sarki Musulmi Muhammadu Bello ke yi mai, sai da ya so ya yanke, ya ce wannan matsala ta Kiristanci shi bai da iliminta, ya bata ga waɗanda suke a manya-manya ga masana. Wanda ke nuna a lokacin rayuwa ta Sarki Musulmi Muhammadu Bello ba wai al'amurra waɗanda a cikin gida ba, a'a, abin.
Abin da ya shafi ilimi na addinai daban-daban yana da shi, domin shi wannan bature ya ce ya so ya yanke cewa tambayoyin da aka yi mai bai iya ba da amsarsu. Na biyu, har wa yau a babin adalci, wannan baturen Kalafatin ya rubuta, ya ce an ce a bisa ga lokacin da Sarki Musulmi Muhammadu Bello tsawon shekarunsa 20, bayan duk da aka kashe tawaye da waɗanda suka tashi, an auna cewa da abin a ce mace daga Gwandu tana iya tafiya Adamawa ɗauke da kwandon zinari, ba mai taɓa ta, saboda tsaro da ke akwai. Kwandon zinari tana ɗauke da shi tun daga Gwandu har zuwa Adamawa, amma babu wanda zai taɓa ta a dalilin akwai tsaro. To yanzu sai mu auna, ko daga nan zuwa Sifawa kana jin tsoron ɗaukar dukiya, balle a ce wai an tashi ƙasa a wancan lokaci ana ɗama daga Gwandu zuwa Adamawa amma ba mai taɓa mutum. Kamar yadda na ambata, wannan daula an gudanar da ita akan ilimi, domin Shehu Usman ibn Fodi ya wallafa littafi fiye da 100. Mallam Abdullahi haka. Kuma abin ban mamaki, Mallam Abdullahi ibn Fodi littafan da ya wallafa ba wai a duniyar mutanen Afirka ba, a duniyar Larabawa dole su yi mamaki. Musamman yanzu akwai littafi ɗaya wanda ake ce ma Albahar Almuhit da ya yi akan harshen Larabci. Wannan littafin duka abin da aka saba da shi, malamai idan suka wallafa littafai akan waƙe, abin da ake ce ma nazm, suna wallafa akan baiti 1000, amma shi ya wallafa akan 4,000 da wajen 200 da wani abu, baiti 4,200 da wani abu. Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya wallafa littafai shi ma ta sama 200. Haka Nana Asma'u ta wallafa littafi fiye da 60. To duk ire-iren waɗannan suna nuna muna wannan daula an gudanar da ita akan ilimi, ba akan jahilci ba. Wani babban abin misali, bayan tsaye da adalci da ilimi, don su a gimshiki, a samu ilimi a ilmantar da al'umma, sannan a tsaye da adalci, don shi ya kawo tsaro. Idan babu adalci ba da za a yi a samu tsaro. To an samu tsaro a dalilin adalci. Saboda haka duk wata hukuma wadda ke son ta samu natsuwa, to ta gudanar da adalci a tsakanin al'ummarta. Amma idan ba a gudanar da adalci, to ba da za a yi a samu tsaro, ba da za a yi a samu zaman lafiya. Shi yasa Shehu Usman ya ce mulki yana gudana tare da kahirci, amma baya gudana tare da zalunci. Matsawar akwai adalci, za a samu zaman lafiya. Idan babu adalci, babu zaman lafiya. Za mu ga Sarki Musulmi Muhammadu Bello a zamaninsa, kamar yadda wannan wadda mai adabin baka ta yi bayani a nan, ya tsara birnin Sokoto akan ƙabilu duk akwai su a wancan lokaci waɗanda suke samammu. Akwai Kabawa, akwai Gobirawa, akwai Zamfarawa, akwai Nufawa, Kanawa da sauran ire-irensu. Bayan haka kuma an tsara unguwanni tare da sana'o'i, domin me? Shi abin da ya karanta kuma abin da ke akwai a cikin tsari na musulunci, ana buƙatar al'umman musulmi su zama masu dogaro da kansu, ba su neman wani abu ga waɗansu, ta babin tsaro, ta babin sana'o'i, ya zama suna da wadatar kansu. Har in ma suna da wani abu, to sai dai a yi musaya, ba wai a'a don abin nan ba su da shi su nemo daga wani wuri ba. Har in akwai, to su suna da abin da za su bayar don a yi musaya. To shi yasa za mu ga duk wurare waɗanda ke akwai a nan Sakkwato, kamar yadda aka ambata, akwai wuraren kasuwanci irin su abin nan unguwanni, kamar yadda aka nuna irin su a Majema, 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 Maɗunka, Jirgawa. Masu jirgawa su ne ke jirage na ruwa, Zoramawa masu sana'o'in Zinari, azurfa da sauransu. A masassaƙa akwai maƙera, takalmawa, marina, ga masu ɗori, ga rumbuka irin masu yin tuluna da dai sauran ire-iren waɗannan, duk akwai su. Ya tsara wannan birni, kuma sauran biranen duka an tsara su akan irin wannan tsari. Ma'ana ba wai Sokoto kawai ba, abin da shi a tsarin su shi Muhammadu Bello, idan Katsina ce, yadda duk abubuwan da ke akwai a nan Sokoto ya zama wannan birnin suna abubuwan da suke buƙata suna da shi. Kano haka, a Zaria haka, abin nan Katagum haka, Daura haka. To duk irin waɗannan ayyuka ne waɗanda Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya kafa. Sannan a babin tsaro ya tsara wani abu da ake ce ma ribaɗi. Ribaɗi tsari na shari'a ta musulunci, inda ake tsammanin abokan gaba su kawo ma musulmi hari, to sai ya naɗa mutane daban-daban su je can su yi zaman ribaɗi, ma'ana sojoji, ko da ana iya taso ma daular musulunci a kawo mata hari, waɗannan mutane su ne za su yi kariya. Saboda haka ya tsara tsarin ribaɗi, a kuma dukkan abin da a sana'o'i ya kawo su. Sannan babin lahiya ya yi shi kai ne Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a wancan tsari na zamanin da ya wuce, likita na wanda ya wallafa littafi wajen 10 akan abin nan kiwon lahiya, shi da kansa, hatta da kiwon lahiya na ciwon idanu ya yi masa littafi, abin da ya shahi ciki ya yi masa littafi, ba da ji komi na ne littafi wajen 10 ya wallafa akan abin da ya shahi likitanci. Saboda haka bai bar mu haka nan ba. A wajen babin siyasa ya wallafa mana littafai a kowane irin fanni wanda an na rayuwa, ba wanda ya bari a baya. Saboda haka da abin a ce tsarin da Sarki Musulmi Muhammadu Bello ya bari tare da sarakuna da suka biyo baya ana biye da shi, to da yanzu ƙasashen Turai waɗanda can muke zuwa a sawo abubuwa, motoci, mina ne, mina ne, a sawo makamai, a yi mi, da yanzu a nan ƙasa ake yin su, da yanzu a nan ake yin su. Saboda haka muna fatan shugabanni su yi koyi da waɗannan magabata. A nan baya-baya Sardauna ya ɗan kamanta bisa ga abin da magabata sun kai, wanda yau shekara 54 da rasuwarsa, amma ba a ban maganarsa ba, kuma kowa yana son a liƙa shi da shi, kowa yana son ya yi koyi da shi. Saboda mi? Ya kamanta. Shugabanni nawa aka yi bayan Sardauna, amma an manta da su. Na karanta a cikin waɗanda suka zauna tare da Sardauna, ba wai shi Sardauna kansa ba, akan mutum biyu a cikin waɗansu jaridu. Farko, Mu'azu Lamido, minista ne a ƙarƙashin Sardauna. A wannan walin Sakkwato, Allah shi gafarta, ga wata hira da aka yi da shi, ma'anan Hamza Mullela, ya ce wata rana Sardauna ya ce ma Mu'azu Lamido, "Na bar ganinka kana zuwa mako-mako da ka saba." Yana minista. Ya ce, "A bai da kuɗin mai ga mota ce, ba da kuɗin mai ga motarsa." A lokacin na aka ce Sardauna ya ɗauko kuɗi ya bashi. Bayan Sardauna ya bashi kuɗi ya hau gidansa na sama, sai ga J.S. Tarka, shi ma wani minista ne ƙarƙashin Sardauna. Shi ma ko da ya zo aka ce Sardauna ya haye sama. Abinda Mu'azu Lamido ya gaya ma Sardauna, shi J.S. Tarka ya zo ya gaya mai, shi ma bai da kuɗi na mai ga mota ce, shi yasa fitowa Asabar Asabar. Waɗannan kuɗin Mu'azu Lamido ya ɗauka ya ba J.S. Tarka. Ku dibi kamanta, mutum yana minista yau ko kansila ya ci bai da kuɗin mai. Na biyu, a sifika wanda an na a wannan ɓangare na arewa zamanin Sardauna, Umaru Gwandu, wanda ake ce Umaru Cabberu. An ce a lokacin yana sifika, aka ba 'yan majalisa kuɗaɗen Su sai motoci. A lokacin nan motoci waɗannan fijo-fijo aka ba su kuɗi. Jin daɗi, kamfanin Fijo sai ya ɗauko mota ya ce ma Umar Shaɓeru Sifika, ga mota na, ya ba shi kyauta. Ya ce a buɗe garejin gida na yi, akwai mota biyu, mota ce ta shiga da mota ce ta aiki, official car. Ya ce to mi zai yi da wata mota? Saboda haka a maimma kamfani da mota ce. So waɗannan abubuwa ku diba, idan akwai kamantawa al'amura za su yi kyawu. Abin da nake son in rufe da shi, duk abin da ya zama kana gudanarwa a zama mutum na ɗan adam, akwai waɗanda suke za su yi suka a kansa. Wannan daula da Shehu Usman ya kafa bata tsira daga soke-soke ba, bata tsira daga soke-soken Turawa ba waɗanda suka zo suka kawo mata hari, bata tsira daga soke-soken waɗanda Turawa suka yi renonsu ba. Waɗansu su ce wannan daula ce ai Fulani na yaƙi Hausawa, waɗansu ce yunwa ta kora Fulani suna biɗan abinci. Ga nan soke-soke ba iyaka. Yanzu nan ma bayan mun isa wajen wannan taro, wani ya zo muna da wani write up cikin Facebook, wani profesa suna ne Ado Muhammad daga Nijar, yana cewa Shehu Usmanu ba jihadi ya yi ba, ta'addanci ya yi. Ga ire-iren waɗannan abubuwa. Bayan an yi wannan, sai ga wani shi kuma an kawo mana shi daga Senegal. Gashi ya ce shi ko ya taho daga Senegal domin ya san babu kamar Shehu Usman. Shehu Usman malami na wanda ya yi wa'azi, ya wallafa littattafai, ya yi jihadi, ya shiryar da jama'a. Gashi nan muna zaune tare da shi. Wancan ga abin da yake ambata, shi kuma wannan daga Senegal gashi ya zo ya ce ya yi rubutun littafi game da Shehu Usman, ga kuma abin da ya ɗauka Shehu Usman, har ya ce akwai Ibn Taimiyya, malami na, ya yi rubuce-rubuce, ya ce amma bai kafa daula ba. Saboda haka yana ganin Shehu Usman a bisa ga ayyukansa yana sama ga abin da Ibn Taimiyya ya yi. Ga yana muna tare da shi. Saboda haka a waɗannan irin soke-soke ba a rasa samun su, amma mun bar irin su Hamza Mai Shanu su da profesoshi na tarihi su mai da martani ga wannan marubucin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Dr. Muhammad Isa Talata Mafara da asirarsa ta farko da aka saurara kan kyakkyawan shugabanci a mahangar shugabannin daular Usmaniya.